Jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yauwa, wannan bidiyo zai nuna muku yanda ake amfani da Spender wallet, wato yanda za ka turo dala ko BNB ko Solana domin kai withdraw kai tsaye, ka cire kuɗinka zuwa naira ba tare da ka sha wani wahala ba. Na yi bidiyo yanda ake buɗe ita wannan Spender, in kuna buƙata za ku iya dubawa a cikin ainifin description na wannan bidiyo, za ku ga ainifin yanda ake buɗe ta. Amma wannan bidiyo zan nuna muku yanda ake amfani da ita ne. Idan ka turo coins ɗinka daga ko'ina, zai sauka kan Spender, za su yi converting ɗin shi automatic zuwa ainifin naira. Kamar yadda kuke gani, na ma fara amfani da ita, na yi transaction sosai da sosai. To yanzu abin da za ku duba a nan shi ne, bara mu fara in nuna muku yanda ainifin abin yake. Idan kuka zo nan rate ɗin nan, za ku ga farashin da dala take da farashin da BNB idan ka turo yake a matsayin na dala ɗaya. Nan kowanne yana canzawa ne, suna yin refreshing nashi duk bayan wasu ‘yan mintuna. In kuka gani, idan na turo USD guda ɗaya, ai na ainifin darajar dala ɗaya, za a bani wannan farashin. Idan kuma Ethereum ne matsayin na dala ɗaya, ga abin da za a bani nan a rubuce. Akwai ga TON, ga TRX, ga Tron, ga Sui nan gurin. To abin da ainifin za ka yi nan shi ne, kai tsaye idan ka buɗe ta, zan ainifin ajiye muku referral code ɗina a description na wannan bidiyo ga mai buƙata, da link ɗin shi wannan application ɗin, ko kuma ka shiga cikin Play Store ka ɗauko ta. Bara in nuna muku ita. In shiga Play Store, bara ku ganta. Kun gani? Kun gani? Ga Spender. To bara ku gani, kun ga ta, wannan ita ce Spender ɗin. Da kun yi open ɗinta za ta buɗe ba tare da wani abu ba. To yanda za ka fara yin depositing shi ne, inda za ka turo BNB ko wani coins naka, za ka taɓa inda aka rubuta deposit, ga ya nan, za ka yi clicking akan deposit. Menene za ka turo? Ga su nan: BNB, USDT, USDC, Ethereum, BNB, can BTC ne, sorry, I mean SOL, Solana kenan, sai TRX, Tron, sai kuma TON, Sui. To yanzu ni zan turo Solana ne daga wata wallet, to sai in taɓa kamar haka misali. Bara in muku bayani dalla-dalla. To yanzu ina buƙatar ita shi wannan address ɗin, ga inda yake nan, zan taɓa nan, kun ga na yi copy ɗin address ɗin. To me zan yi? Sai in fito, sai in tafi wallet ɗin da nake so in tura. Zan tura daga wannan wallet ɗin. To me zan yi? Abin da zan fara yi nan shine zan danna inda aka rubuta sending, sai in taɓa sending. Bayan na taɓa sending, sai in rubuta amount ɗin da zan tura. To amount ɗina kun ga shi 0.007. To bari in sa zero, so zero, okay, point 007, kun gani? Sai in ce Jupiter send misali. To nan suna buƙatar in sa wallet address ɗina. To a cikin exchanger ko wallet ko mecece dai, idan ka zo turawa za ka sa wallet address. In Solana za ka tura, network ɗin Solana ne. Idan kuma USDT za ka tura, to dole sai ka zaɓi network ɗin da za ka tura. Ta yiwu ka yi amfani da BNB network, ka iya amfani da network wanda ke da sauƙi wajen transaction, to za ka iya sa shi. Misali, network ɗina yana da matsala, amma bara ku ga in yi refresh. Bari in fara sa address ɗin. Ga address ɗina nan na sa na wallet ɗin da zan ainihin tura. Bara in jira yayi searching sai mu tura ku gani. Bara in kashe in kunna, sorry, kashe fitila na kunna. Bara mu gani. In ƙara refresh, connecting error. Yawwa, bari mu ga. Kun gani, ya bani daidai abin da nake so, to sai in taɓa a kai.
Na taɓa a kai, me zan yi? Na riga da na sa amount, na sa komi. Suka ce to zuwa wannan wallet ɗin, from wannan wallet ɗin. Suka ce rate ga ya nan. Kun gani abin da ainihin zan tura, ga shi nan a rubuce, ga abin da za su caza nan gurin. To yanzu me zan yi? Sai in danna continue. Kun gani, da ka danna continue, kun gani suka ce transaction. Bari in sake tura. Ok, network ɗin bai da kyau, ko kuma ban tsaya na kula ba da kyau. 0.007, abin ya yi kaɗan ne, shi yasa ba za ta fita ba. Amma bara ku gani, muga in zai je. In ba zai je ba, to amount ɗin ya yi kaɗan ne na ita wannan Solana ɗin da zan tura. Network ɗina kuma ba shi da kyau, ko in ce service ɗina bai da kyau. Bara ka ga. Yawwa, sai in taɓa, sai in ce continue. Kun gani, transaction result in account with insufficient fund. Kun ga network ɗina, ai amount ɗina bai kai adadin in tura ba, amma da na tura, na yi hito, na danna, zan ga naira ɗita ta sauka a nan gurin. Kai tsaye za ta sauka ba tare da ainihin wani abu ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Ga mai buƙatar tambaya zai iya ajiye tambayar shi. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.